Rahmanir Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkam da kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Yanayin Rayuwa, mallakar Maman Yusuf Dago. Hafsat, kin tuna min shekaru da suka wuce, na yi musu sunan nan. Yanzu haka ina nan ina mana shirin barin ƙasar nan. Bana jin ɗaurin auren nan zai kai nan da sati 2. Juma'ar nan nake so a yi kawai mu tafi. Daga inda ka tsara daidai ne, amma yaya kake so na yi da marayuna? ‘'Ya'yanki nawa ne, zan riƙe miki yaranki ko da sun kai yawan mutanen Kano. Yanda Sani ya kular min da Rauda kamar shi ya haife ta, haka ni ma zan kula da nasa. Daman can nawa ne, Allah ne kawai ya nufa shi zai haife su ya bar min. Murmushi mama tai suka yi sallama. Da dare mama ta saka Ammar a gaba akan ya kamata ya fitar da matar aure, hankalinta ba zai kwanta ba tana wani wajen shi kuma yana nan shi ɗaya. Gyara zama yayi yana kallon Rauda ya ce, "Mama, Rauda nake so, ita ce zaɓi na tuntuni. Aliyu ne ya min shigar sauri ya riga ni." Rauda zaro idanu tai tana kallon mama yanda take murmushi, kawai ya tabbatar mata da maman ta ji daɗin maganar. "Na yi matuƙar farin ciki da hakan, ku sasanta kanku, tabbas in haka ta kasance zan yi alfahari da ku." Rauda bata san sanda ta zube a gaban mama ba tana faɗin, "Mama, wallahi ba wannan a tsakaninmu. Allah kallon babban yaya nake wa ya Ammar, ko sau ɗaya ban taɓa masa kallon masoyi ba." Ta juya tana kallon Ammar, "Ya Ammar, me yasa zaka min haka?" Miƙewa mama ta ta shiga bedroom ɗinta. Ammar ya taso daga inda yake ya dawo kusa da inda Rauda ke zaune, ɗaga fuskarta yana kallo cikin idanuwanta ya ce, "Rauda, ina son ki tun kina ‘yar yarinyar ki, soyayyar ki da ita na rayu a zuciyata. Ke ce rayuwata, burina a koda yaushe. A baya na fidda rai da samun ki, amma a yanzu a shirye nake na yi fito na fito akan duk wani wanda zai raba ni da ke." Sai kuma ya sassauta murya ya ɗaga hannun Rauda ya sa a ƙirjinsa. "Rauda, ki ji yadda zuciyata take bugawa da sauri saboda soyayyar ki, dan Allah ki so ni." "Ba zan taɓa son ka ba ya Ammar, zuciyata mutum ɗaya take so, da shi ta saba, da shi take son rayuwa. Ba zan taɓa aurar kowa ba nan duniya idan ba Aliyu ba, shine zuciyata, ruhina, rayuwata, farin ciki na." Da gudu ta shige ɗakinta tare da faɗawa saman gado ta fashe da kuka. "Aliyu, ina ka shiga? Ka zo ka dawo don Allah, ina nan ina jiran ka, kar ka bari a raba mu. Ka manta mun yi alƙawari, duk rintsi duk tsanani muna tare, mai yasa za ka yi nisa da ni?" Rauda ke kwance cikin ɗaki ita ɗaya tana ta surutanta kamar wacce ta gamu. "Saboda Aliyu ne baki son Ammar? Ki ji ni da kyau, yanzu duk inda Aliyu yake ya manta da ki, shi ba mahaukaci ba ne da zai zauna yana son wacce aka ci ta yi aure. Ko yanzu Aliyu ya dawo ba zai ƙara son ki ba, na tabbata kallon bazawara zai miki ba budurwa ba. Don haka ki tsaya ki saurari Ammar, shine zaɓi na idan har na isa da ki." Mama tana gama faɗar haka ta fice daga ɗakin ranta a ɓaci. Ammar ko bayan shigar Rauda ɗaki jingina yayi da bango saboda yanda ya ji jiri yana neman kayar da shi. Ranar da aka ɗaura auren mama da Abba, ranar jirgin su ya tashi zuwa Makka tare da Junaid suka tafi. Washe gari Rauda ta koma makaranta, aka bar gida sai Ammar shi ɗaya. Lokacin da ya dawo daga shagonsa sai ya ji gidan ya masa shiru duk ba daɗi. Alhaji Ibrahim ko da wasa bai gaya wa Gwaggo ya mai da aurensa da mama ba. Daga shi sai babban yayansa suka yi komai. Ko Atika ma bata sani ba. Kawai dai ya gaya mata ya samu aiki a Saudiya zai koma can da zama. Tana ta ɗaukin tafiya ya ce ba yanzu za ta bisa ba sai ya ga yanda zaman zai kasance tukunna. Rayuwa mai daɗi mama da Abba suke, idan ka ga yadda suke zuba love sai ka zata yara ne sabon aure. Tuni Junaid Abba ya samar masa gurbin karatu a Jami'atul Madina, yana ma can da zama a makarantar. Junaid dama masoyin karatu, tuni ya mai da hankali yana karatunsa a inda ko a mafarki bai taɓa zaton zai zo ba. Bai cika yawan zuwa wajen mama ba saboda in ya zo kunya suke bashi, ba ruwansu da shi, a gabansa suke zuba love ɗinsu. Komai tare suke, ofis kawai bai zuwa da mama, amma duk inda za shi suna tare. Watan mama 4 ta gane tana da shigar ciki, sosai ta shiga damuwa. Allah ya sani ita kam a yanzu ba ta son wata haihuwa, shekarar ta 10 kenan rabanta da haihuwa, yanzu kuma da girmanta da shekarunta a ce tana da ciki. Irin ranar da ta tabbatar da cikin ta yi sa cikin damuwa har sanda Alhaji Ibrahim ya dawo daga ofis. Cike da mamaki yake kallon ta kwance cikin bargo, ta yi lamo kamar mara lafiya. Da sauri ya ƙariso bakin gadon ya ce, "Mai lafiya na ganki kwance a wannan lokacin?" Idanunta na zub da hawaye ta miƙa masa farar takardar da likita ya bata da ta je waje. Kabbara yayi tare da zubewa ya sujjada yana gode wa Allah bisa wannan kyauta da Allah ya yi masa a lokacin da bai taɓa zata ba. Kallon mamai yadda duk ta wani damu, ya zauna kusa da ita tare da ɗago kanta ya ɗora saman kafaɗarsa yana Taɓa jikinta da ya je zafi zau. Saboda an gaya miki kina da ciki shine duk kika wani damu? Dole na damu faman, saboda Allah shekara nawa rabona da haihuwa, yanzu kuma a ce na samu wani cikin. Ni kam ina ga abokin tafiya ne sosai. Abba yake dariya. Mama ta ɓata rai tana kallon sa. Murna kake zan mutu na barka ko? Ta faɗa haka tana sauke kanta daga jikinsa. Ni fa ba nufi na kenan ba mai, karki mu fassara. Mutuwa lokaci ne da ita. Lafiya ƙalau zaki haihu, zan kai ki ƙasar da za a kula da ke sosai yayin haihuwa. Tun farau da har yanzu bana da wani ɗan. Allah ya sa 'yan uku zaki haifa mu. Sosai Alhaji yake bawa mama kulawa ta musamman, komai shi yake mata, baya zuwa ko ina sai ofis. Tsaye yake gaban madubi, a hankali yake taje sumar kansa wacce ta sha gyara ta kwanta luf. Shirye yake cikin ƙananan kaya baƙaƙe, har da takalmin ƙafarsa baƙi sau ciki ne. Pickup ɗinsa ya saka, ita ma baƙa, ba ƙaramin kyau yayi ba. Aliyu ba baya ba wajen iya tsara kwalliya kamar wata mace. Sauri sauri yake zai je, shine tsoron jin nan ya kawo musu kaya daga Dubai, yana son ya je ya ga kayan. Yana ƙoƙarin saka wayarsa cikin aljihun wayar ta yi ƙara. Murmushi yayi ganin mai kiran nasa, sai da ya zauna gefen gado kana ya ja kore tare da karawa a kunnensa ya ce, "Hai abokina, hope kana lafiya, yaya kake, ya madam? Har yanzu dai ku biyu ne babu baby?" Majnun ɗan hijirar masoya. To kayi ya jiya madam ta sauka, mun sami baby girl. Tun jiya nake kiran wayarka ba ta shiga. Na so kai ka sa wa baby suna, amma na maka karambani na sa mata Saudatu Rauda. Miƙewa Aliyu yayi da sauri yana faɗin, "Dan Allah da gaske? Wayyo Allah na aboki, ka yi min komai, tabbas wannan karan zan zo na ga baby na sweetheart. Yanzu zan hau online ka turo min hoton Raudati." Kamal dariya kawai yake, ya san daman abokin nasa zai ji daɗi sosai, shi yasa ya saka sunan. Online Aliyu ya hau yana kallon hoton baby, sumbatar hoton bebin yake sosai, wani irin so yake wa bebin kamar ita ce Rauda ta ainihi. Abu ɗaya ya hana sa zuwa Najeriya ma, ya san idansa idan ma sai ta liƙa masa auren Anisa, shi yasa ya ƙi zuwa ganin baby. Sai kaya da ya tura wa baby ba na wasa ba, har da kyautar kuɗi, don jin yarinyar yake sosai a zuciyarsa. Cikin shekaru 3 ya kammala karatunsa, irin kuɗin da yake samu ya sa ya yi magana da Lamin ya fara ginin gidan talabijin a nan Kano. Yana sa ran yana kammala ginin zai dawo gida ya fuskanci sabuwar rayuwarsa ta gaba. A yanzu shirye yake ya karɓi auren Anisa, duk da baya jin ko digon sansa a ransa, amma yaya zai, dole ya karɓi ƙaddararsa. Rauda ta bi su Jalila da kallon ganin yadda su duka ukun suke riƙe da waya suna chat, da alama da samarinsu suke chat. Rintse idanunta ta yi Jalila da ta kashe datar, ta taso ta matso wajen Rauda ta riƙo hannunta. "Dan Allah ki gaya min mai yasa kike wulaƙanta yaya Ammar? Kalli irin son da yake miki, kullum yana hanyar zuwa wajenki, amma kin ki ba su haɗin kai." Murmushi Rauda ta yi kana ta ce, "Ina da wanda zuciyata take so, sai dai kash yayi min nisa." Nan ta ba su labarin soyayyarta da Aliyu. Abu ɗaya ta ɓoye musu, da aka ce mata baya ƙasar, ba a san inda yake ba. Ta faɗa musu san yanzu inda yake ba, da ta san inda za ta same sa da ta je gare sa. Wallahi labarin soyayyar ki kala ɗaya da ta yayan mu Sayyid. Tabbas na yi wa yayan mu kamu, zan masa albishir na samo masa wacce za ta maye masa gurbin waccan mayaudariyar wacce sai da ta gama cin kuɗinsa kana ta dawo ta ce ba ta son sa, ta auri wani can wanda ya fi sa kuɗi. Haka mama ta gaya musu lokacin da Aliyu ke kwance a hospital. Jadida ta ce, "Wallahi Jalila kin kawo shawara, ya za ki ga kyau yayi Sayyid da Rauda, kin san wallahi sun yi mugun dacewa, sai dai matsala ɗaya ce, ta yaya za mu yi wa yayi Sayyid wannan magana? Kin san halin sa fa, ba wani cikakken kirki ne da shi ba. Gwara ma ke." Murmushi Jalila ta tana faɗin, "Ki bar ni da shi, jiya da muka yi waya ya gaya min yana nan zuwa, hoton Rauda zan fara basa, na san duk abinsa sai ya kyasa ƙawar mu." Ita dai Rauda rantse idanunta kawai ta yi tana jin maganganun su. Ita da za ta amince da wani aida ba za ta ki Ammar ba dan uwanta. Ita fa inda take jin zuciyarta, ko da a ce za ta ƙarasa rayuwarta a haka ba tare da sake ganin Aliyu ba, za ta dawwama a haka babu aure. Abu ɗaya zai sa ta auri wani ba Aliyu ba shine idan ta gansa ya auri wata, hakan shine zai sa ta rabu da Aliyu, rabuwa ta har abada. Washe gari da sassafe Jalila cikin ɗoki ta danna wa yayi Sayyid kira, sai da ta kusa katsewa ya ɗaga. "Lafiya Jalila da wannan safiyar? Dan na san ko a nan safiya ce." "Lafiya ƙalau yaya, wata na gani na yaba da hankalinta, labarin soyayyar ku kusan iri ɗaya ne, shine na ce bara na turo maka hotonta ka gani, wallahi kun dace da juna sosai." Haɗe rai yayi kamar tana ganin sa, cike da ɓacin rai yake magana. "Wasan da nake da ke shi yasa raini ya fara shiga tsakanin mu ko? Zai zaki zaɓin matar da zan aura? Sannu uwata momi. Ki ji ni da kyau, kar ki sake ki turo min hoton Wata ƙatuwar yarinya, bana so. An gaya miki bani da idon ganin mace ne sai kin zaɓar min? Ni fa yaya ba nufi na. Yi min shiru. Na so a kusa da ke nake na make miki makin nan naki, kika sake na ji maganar nan a wajen momi ko mama, wallahi sai na masifar ɓata miki rai. Kits ya kashe da sauran kallon inda Rauda ke kwance ta yi, kasancewar gadon su ɗaya. Ta ga ita barci ma take ita hankali kwance. A can Saudiya tuni mama ta haihu, ta haifi twins babies girl kyawawa masu matuƙar kama da Rauda. Alhaji ya rasa ina zai sa kansa don murna. Ranar suna yara suka ci sunan su Hassana da Usaina. Sosai yaran suke girma da wayo, koyaushe Alhaji yana tare da yaransa, har sannan su gwaggo ba su san ya mai da aurensa da mama ba. Aliyu tuni ya kammala komai nasa, ya tura gida Najeriya, ya wuce Ingila, ya siyo injinan da sauran abubuwan da zai buƙata a stations ɗinsa wanda bai siya ba a Germany. Bayan ya tura su ya wuce Saudiya inda zai yi umara, daga nan ya wuce Najeriya. Sosai ya mai da hankalin ga ibadarsa, kullum yana cikin masallacin Ka'aba, barci ne kawai ke maida sa hotel ɗin da ya sauka. Satinsa 2 yana ta shirin barin ƙasar, yau ya fito daga masallaci kenan ya hangi wata mata kamar Maman Rauda. Da sauri ya ƙarasa gare ta, ita ma dariya ta yi tana kallon Aliyu wanda ya ƙara girma ya zama babban mutum. Wa nake gani kamar Aliyu? Mama ni ne, kwana da yawa, yayi gida ya su Ammar da Junaid? Junaid ina yawan ganin sa, na ga ya zama ɗan ƙwallo. Ƙarasowar Abba wajen ya sa mama bata ba su amsa ba, ta shiga gabatar da shi a wajen Abban. Abba yana dariya ya ce, yau na ga Aliyu Rauda. Da sauri mama ta tafe zancenta da faɗin, Aliyu wato dai yanzu ai na san Aliyu ya yi aure, ƙila ma har da yara. Shi dai murmushi kawai yake yana faman shafa kwantacciyar sumar kansa, yana so ya tambayi ina Rauda amma yana kunyar mama. Ta yaya ma zai iya tambayar ta Rauda, matar da ke can ɗakin ta shekaru 4 kenan, ƙila yanzu ma tana da yara biyu. Kansa ya sara masa, hakan yasa ya yi wa su mama sallama ya wuce airport dan damar ranar jirgin su zai tashi zuwa Najeriya. Mama suna tafe a mota ita da Abba, ita ke tuƙin motar, ta kalli Abba da ke wa ‘yan biyu wasa ta ce, da alama Aliyu ya manta da Rauda, kiga yanda ya tambayi kowa amma bai tambayi Rauda ba. Ita kuma shashashar tana can zaman jiransa. Wallahi abin nan nata ya kusa kai ni ƙarshe, ba dai saura wata 3 su kammala school ba, wallahi tana gamawa sai ta fidda miji ta yi aure, ko na haɗa ta da Ammar, yaron nan har tausayi yake bani, kalli irin mugun son da yake mata. Wa ya gaya miki ya daina son Rauda? Ni na ga son Rauda a idanunsa, yaron ya bani tausayi, baki ga inda yake faman waige-waige ba a zatansa ko zai ga Rauda. Taɓe baki mama ta dan da alama Ammar shine zaɓinta a wannan karan. Rauda sosai suka mai da hankali akan karatunsu, musamman ganin yadda karatun nasu ya ɗau zafi, aski in ya zo gaban goshi an ce ya fi zafi. Yanzu haka ma suna tare a ɗakin gaba ɗaya karatu suke, sai Jalila da ke ta chat a waya. Wani ihu tai tana faɗin, wayyo Allah, final yayi Sayid ya dawo Najeriya, saura haɗuwarsu da Birnin Kudu. Duka haka suke kiran Rauda da ƙarshen sunanta Birnin Kudu, kasancewar tana amfani da Saudat Ibrahim Birnin Kudu. Harara Rauda ta zabga mata tana faɗin, wallahi Jalila ki fita ido na na rufe, kin fa takura min, ki ta tallata ni wajen wani gayi can, ce miki akai na yi kwantai ko bana da masoya? Sanin kanki ne da ina da ra'ayin soyayya da tuni na amshi soyayyar Hisham. Shi ma Sayid ya ki kowa, ko ya zo ba amincewa zan yi da shi ba, gwara ma ki daina masa magana ta. Jalila harara Rauda ta yi tana faɗin, to kar ki amince mana, in dai shi kin yi masa ai magana ta ƙare, aure zan miki ko kya manta da wani Aliyu can wanda bai damu da ke ba. Miƙewa Rauda ta yi ta fice daga ɗakin tana dariya. Na bar miki ɗakin, gwara na je room ɗin su Ikilima na yi karatu na cikin kwanciyar hankali. Ana dai so ana kaiwa kasuwa, to yanzu gaya min gobe yana hanya zai zo nan ya gan mu. Gaban Rauda ne ya yi wata irin faɗuwa, ta juya ta kalli Jalila ba tare da ta ce komai ba, ta fice daga ɗakin. Washe gari ba su da lakta, shi yasa suka jima suna barcin safe. Tun da Rauda ta fito cikin sukul ɗin ta ga security ta ko ina, sai jikinta ya bata ko saboda zuwan baban su Jalila da brass ɗinsu yasa aka saka tsaro. Ta san baban su Jalila minista ne, amma bata san ko ministan menene ba, amma yau ta fara zaton ko ministan tsaro ne. Sai murna su Jalila suke, karo na farko daɗi zai kawo musu ziyara sukul. Ɗaya bayan ɗaya suka yi wanka, suka shiga ta alfarma, sai tsokanar Rauda suke, ita dai bin su kawai take da kallo, ita kaɗai ta san tsiyar da take shirin ƙullawa. Yau kan wata iriyar soyayyar Aliyu take ji wacce ke taso mata tun daga can cikin zuciya. Tsaf ta gama shirinta cikin riga da siket na baƙin material, ta yane kanta cikin mayafin 3 in 1. Wani ihu Jalila ta tana kallon window, ta juya tana kallon jarida, ta ce, Zo ki ga Bros Sayid, kin ga yanda ya ƙara wani kyau na musamman. Tabbas wannan kwalliyar da biyu ya yi ta saboda Birnin Kudu ta ƙyasa. Da sauri suka fice su biyu. Ruby ta shiga toilet, suna fita Rauda ita ma ta fice tana murmushi. Ta bayan motar da ta ga su Jalila sun nufa ta bi ta silale ta bar cikin makarantar. Kai tsaye Napep ta tsare tana gaya masa inda zai kai ta. A hankali ya balle murfin motar, kafarsa ya fara saukowa ƙasa wacce ta sha wani takalmi na alfarma mai tsananin kyau. Kai da gani takalmin ka san mamallakin takalmin ba dai gayu ba. Ya jima kafarsa a ƙasa kafin ya fito. Ya subhanallah, Rufaida da ke nufo wajen ta ga guide ɗin ya haɗu ƙarshen haɗuwa, dogo ne sosai fari sal da shi, yana sanye cikin shadda gezna maganta kalo sai ƙyalli take da walwali, fuskarsa ba kuɗuwan murmushi, yanda ya haɗe rai zaka rantse bai taɓa dariya ba. Jingina yayi da jikin motar da ya fito, lumshe idanunsa yayi masu kama da yana jin barci. Wani sanyi ya ji yana ratsa sa sakamakon bugawa da zuciyarsa take saboda jin ƙamshin turaren da ko a mafarki baya jin zai iya manta inda ya san turaren. Saman lambansa a hankali ya furta, "Rauda, na tabbata kina wajen nan, ko babu kenan akwai mai kalar ƙamshin ki. Tabbas Rauda ta zo wajen nan." Yanda yake jin zuciyarsa na wani irin bugawa yasa ya kwantar da kansa saman motar yana kallon Daddy da ya nufi wani hall. Kallon ƙannensa ya musamman Jalila da ya ga tana ta murna da zuwansa, hannunsa ta soma ja zuwa wajen wasu kujerun zama. Sai da ya zauna sannan ta ce, "Yaya Shek, bari na kira maka Birnin Kudu ku gaisa, tana room na baro ta." Jalila, dan Allah ki sama wa zuciyata lafiya, bana son a yi abin da za a zo a ji kunya, dan Allah ki bar ta, ta zo da kanta ma gaisa. Zama ce tana kallon yadda yake ta wurga idanunsa ko ina kamar mai neman wani abu. Har Jalila ta ce, "Yaya Shek, wai me kake nema ne kake ta kalle kalle?" Jalila, kamshin masoyiyata nake ji, baki ji bugun da zuciyata take. Sayyid ya faɗa yana haɗe jikinsa waje ɗaya. Rufaida da ta koma cikin ɗaki ta sako turaren Rauda da ta ga duk ya fi nasu ƙamshi. Dan ita Allah ya sani tun kallo ɗaya da ta yi wa Aliyu ta kamu. Idanunsa a rufe yake amma daga zuwan Rufi wajen ya yi saurin buɗe idanunsa yana kallon ta. Ko gaisuwar da ta yi masa bai amsa ba, ya miƙe ya koma cikin mota. Jalila ko ina na cikin makaranta sai da ta duba amma babu Birnin Kudu, ba dalilinta. Dariya kawai ta yi, ta san guduwa ta yi. Aliyu a zatonsa Rufaida ita ce Birnin Kudu. Sam yarinyar ba ta yi masa ba sosai. Aliyu suka jima a makarantar amma har suka tafi Rauda ba ta dawo ba. Sai wajen magariba ta dawo. Dariya take da ta ga yadda Jalila ta wani haɗe rai. Zama Rauda ta yi kusa da Jalila tana faɗin, "Sorry sis, wallahi anti ce ta min waya tun jiya in je na share mata gida, gobe za ta zo. Shine za ki tafi, da kin gaya min ai mun saba zuwa tare da ke, da ba sai mu bari sai gobe da safe ba sai mu je. Kin manta gobe za mu fara exam, ƙarfe 10 za mu shiga class fa, kin ga babu time yanzu dai a mun afuwa, na san dai akan Sayid ne. Takanas zan je Abuja don na gansa, amma batun soyayya tsakanina da shi mu bar ta kawai. Zuciyata ta gama yanke hukunci, na haƙura da Aliyu, haƙura ta har abada. Hisham zan wa magana ya fito kawai." A'a Rauda, kar ki yi wa kanki ganganci. Aure wani abu ne da in aka yi sa ba a son rabuwa, sannan ana so a gina sa akan soyayya. Jalila, babu wata soyayya da ta rage a cikin zuciyata. Na daina soyayya, ba zan sake ba. Aliyu tun da ya koma gida ya kulle kansa cikin ɗaki. Kewa kewa yake ji ta masoyiyarsa Rauda. Shi kam yau gani yake yi tabbas ya haɗu da Rauda. Jikinsa ya tabbatar masa da hakan. Tsayawa yayi a gaban ƙaton hoton Rauda wanda ya zana ta ya kafe a ɗakinsa. Shafa fuskarsa yake yana magana shi kaɗai kamar wani sabon kamu. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Yanayin Rayuwa.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.